A yanzu yanzu rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila ta rufe hanya ta ƙarshe daga kudanci zuwa arewacin Gaza, wacce ita ce hanya ɗaya tilo da ta rage wa mutane masu ƙaura domin komawa arewacin na Gaza. Rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa yau ce ranar ƙarshe ta Laraba da za ta kulle yankin Al-Rashid, wanda ya kasance hanya ɗaya tilo wanda mazauna daga arewacin Gaza ko kuma daga kudanci ke bi domin komawa arewacin ƙasar. Mai magana da yawun rundunar sojin ta ƙasar Isra'ila, mai ma'ana mai yin wallafa da harshen Larabci, Adri Avni, ya bayyana cewa wannan ce ya kasance rana ta ƙarshe wanda za a rufe hanyar daga ƙarfe 12 ranar yau Laraba, inda ya bayyana cewa daga yanzu an haramta yin ƙaura daga kudancin na Gaza zuwa arewaci ta wannan hanyar, inda ya bayyana cewa an amincewa waɗansu bin wata hanya wadda aka ayyana cewa za a iya amincewa da binta ba tare da bincike ba zuwa kudancin na Gaza, saboda ɗagewa waɗanda ba su samu damar barin arewacin Gaza ba zuwa kudanci. A lokaci guda, cikin gaggawa ƙasar ta Isra'ila ta fitar da gargaɗin ficewar waɗanda suke yankin arewacin Gaza akan su gaggauta ficewa zuwa kudanci. An bayyana wannan mataki da shirin tsagaita wuta ta hanyar rarrabuwar kai. Shugaban ƙasar Amurka da ya ba wa dakarun sojin ƙungiyar Hamas wa'adin kwanaki 3 da su gaggauta amincewa da ƙudirin na tsagaita wuta. In ba haka ba, ya ce za su biya da babban farashi a cikin wutar jahannama. Wannan ƙudirin ƙaura ya zo ne cikin gaggawa a lokacin da shirin tsagaita wuta na shugaban ƙasa Trump, wanda aka ambace shi da mai sharuɗa guda 20, yake ci gaba da tangal-tangal tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mahukuntan Hamas, yayin da a ɓangare guda ƙasashen Qatar da kuma ƙasar Turkiya ke burin ganin ƙungiyar ta Hamas ta gaggauta amsar wannan sharaɗi, kasancewar shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa wannan ce dama ta ƙarshe da ta rage wa ƙungiyar ta Hamas a kansa amince da ƙudurin tsagaita wuta, wanda ya ambaci abin da matuƙar ba su amince da shi ba, za su ɗauki abin a matsayin wani shiri na ba sa son zaman lafiya, kuma zai ba da cikakken goyon baya ga ƙasar Isra'ila domin ci gaba da kai manyan hare-hare a cikin yankunan Gaza tare da ƙwace zirin baki ɗaya. A wannan lokaci dai masu shiga tsakani sun zafafa gurin cewa Hamas ta gaggauta amincewa da wannan sharaɗi, yayin da ƙasar Egypt, wato Masar, da kuma ƙasar Qatar a gefe guda da ƙasar Turkiya ke ci gaba da matsa lamba ga dakarun na ƙungiyar Hamas akan su gaggauta amincewa da wannan ƙudurin tsagaita wuta, wanda a halin yanzu gaba ɗaya duniya kacokam ta zuba ido ta ji martanin da ƙungiyar ta Hamas za ta iya fitarwa. Babban ginshiki wanda wannan shirin tsagaita wuta ya tanada a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ƙwace makaman hannun Hamas gaba ɗaya, ma'ana Hamas za ta miƙa makamanta da zarar ta furta cewa ta amince da wannan ƙuduri. Da zarar Hamas ta miƙa makamanta, za a kore ta daga shugabanci, ma'ana daga ikon riƙo ko kuma da ikon kula da shugabancin Gaza baki ɗaya, ma'ana za a kori mayaƙan na Hamas, ko kuma a kore su ta kai tsaye ko kuma a kaikaice. Za a saki dukkanin fursunonin da ƙungiyar Hamas da kuma Isra'ila suka yi garkuwa da su a kowane ɓangare. Sannan shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya furta cewa ba mu amince da kafuwar ƙasar Falasɗin ba, babu wannan a matsayin sharaɗi rubutacce a yanzu ko nan gaba. Saboda haka ya zama wajibi ƙungiyar ta Hamas ta amince da wannan ƙuduri na tsagaita wuta nan da iya kwanakin da aka ƙayyade.